Masu bibiyar mu, barkanmu da kasancewa da kuma cikin shirinmu na FVM a mako. Shirin da zai riƙa kawo muku muhimman labaran da FVM ta wallafa a shafukanta tare da karanto wasu daga cikin saƙonni da kuke tafka muhawara a kai ƙarƙashin kowane labari. Sunana Sahura Usman. Bari mu fara da labarin da muka wallafa wanda ke cewa shugaban Amurka Donald Trump yana fatan kaucewa ɗaukar matakin soji akan Iran, duk da cewa Iran ɗin na barazanar kai hari ga sansanonin sojin Amurka da jiragen ruwan yaƙi idan har Amurkan ta kai mata hari. Ra'ayin farko ƙarƙashin wannan labari ya fito daga Francis Av wanda ke cewa ja da baya ai ba tsoro ba ne. Sai kuma Ibrahim Yahya wanda ke cewa dole kanwar naƙi, wallahi dole gyaɗa ta yi mai idan kuwa ta ƙi ta sha matsa. Sai kuma ra'ayin Muhammad Nasir Inuwa wanda ke cewa ai bari ba shegiya bace da ubanta. Sai kuma Ezekiel Anadion wanda ke cewa kada ku zuga Iran fa, domin babu abin da take da shi da zai ba Amurka tsoro. Ra'ayin ƙarshe ƙarƙashin wani labari da zamu iya ɗauka ya fito daga Mustapha Garba wanda ke cewa mai yiwuwa Trump ya karaye ne. Sai kuma labarin da muka wallafa wanda ke cewa shugaban mulkin soji na jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya zargi ƙasashen Faransa da Benin da Ivory Coast kan kitsa harin da aka kai a filin jirgin sama na Diori Hamani a birnin Yamai. Ga wasu daga cikin ra'ayoyinku. Arabiyu Hadi ya ce Ubangiji Allah ya ƙara tona asirinsu. Sai kuma ɗan Sufi wanda ke cewa Allah ya tsare mana ma'aikatanmu na ƙasa Nijar. Abbas Usman ya ce to Allah ya kiyaye gaba. Sai kuma labari da muka wallafa na jihar Kano wanda ke cewa Sunusi Lamido shine zai ci gaba da kasancewa sarkin Kano, inji gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Sannan ƙarƙashin wannan labari akwai ra'ayoyin mutane kamar Abdul Etinau wanda ke cewa haka yayi, muna tare da Sunusi Lamido Sunusi insha Allahu. Sai kuma ra'ayin Alkasim Jibril wanda ke cewa manyan Kano ku ji tsoron Allah, kada ku bari ayi amfani da ku a rusa Kano saboda abin da zukatan ku ke so. Sai kuma Jibril Alhassan wanda ke cewa to madalla. Tisha Ya'u ya ce mu dai Aminu Ado Bayero muka sani a matsayin sarki. Sai kuma Isa Muhammad wanda ke cewa masha Allah, wannan zai fi kawo mana zaman lafiya, don Allah a daina sanya siyasa a cikin masarautunmu. Sai kuma wani labari da muka wallafa kan kisan Kwara wanda shi ma ya ja hankali sosai, wanda hukumar Red Cross ta ce ana fargaba an rasa mutane da dama wanda adadinsu zai iya haura 70, har yanzu kuma ana ci gaba da garkuwa da wasu. Sannan kuma an kai mummunan hari a jihar Katsina tare da kashe mutane da dama. Karkashin wannan akwai ra'ayin Tukur Abdul Hayat wanda ke cewa shin wannan ita ce demokradiyyar? Allah jika magabatan mu ya sa Aljannatul Firdaus ce makomar su. Lasa Muhammad Danjuma ke cewa mutane sama da haka ne fa aka kashe, sannan har yanzu saura na can a riƙe. Ra'ayin ƙarshe kan wannan labari na Abdullahi Sokoto wanda ke cewa Allah ya kiyaye gaba. Sai kuma batun saukar sojojin Amurka a Najeriya domin yaƙi da ta'addanci, inda Yusuf Bishau ya ce sojojin Amerika su ci gaba da aikin da ya kawo su, su ƙyale magoya bayan ta'addanci. Sai kuma Nasiru Yaro Nasiru wanda ke cewa to Allah ya ba su nasara. Shehu Makeri yake cewa ta bayyana a fili har yanzu ba mu da wani 'yanci, muna cikin mulkin mallaka. Sai kuma wani labari da muka wallafa a jihar Kaduna wanda ke cewa mutane 183 ne suka sami 'yanci bayan da aka yi garkuwa da su, sannan kuma gwamnan jihar ne Uba Sani ya karɓe su. Ra'ayin Habiba Usman Umar shine na farko wanda take cewa Allah ya kare gaba ya kawo mana zaman lafiya. AVM Hausa ina muku fatan alkhairi. Sai kuma Usman Ismail wanda ke cewa ina kira ga gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, kamar yadda wa'inda suka dawo har yanzu ana ci gaba da riƙe wasu daga cikin mutanenmu, a taimaka a dawo mana da su. Sai kuma ra'ayin William G Joseph wanda ke cewa to godiya ga Allah. Sai kuma ra'ayin Sule Garba wanda ke cewa fatan mu Allah ya kawo mana mafita da sauran jama'ar mu baki ɗaya. To masu bibiyar mu, da wannan labari na jihar Kaduna muka kawo ƙarshen shirin FVM a mako na wannan makon, sai kuma a tara a mako mai zuwa inda za mu ci gaba da kawo muku labarai da karanta wasu daga cikin sakonnin da kuke ajiye mana. Kafin zuwan wannan lokaci, sunana Sahura Usman nake cewa da ku a kasance lafiya daga nan FVM Hausa International.